بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 15, kuma muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 58, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 59, inda Ubangiji ta ke cewa qul ya ahlal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Ubangiji ta'ala ce qul ya ahlal kitabi, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, shin akwai abin da kuke ƙinmu da sababinsa ne, illa an amanna billahi, in banda mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana shine alqur'ani, wa ma unzila min qablu, da kuma imani da muka yi da abin da aka saukar kafin alqur'ani. Wato ba ku yi ba komai kuke ƙinmu a kansa ba sai dai saboda imaninmu da Allah, da imaninmu da alqur'ani, da imanin da muka yi da littattafan da Allah ta'ala ya saukar daga sama. Wa anna aktharakum fasiqun, wa mafi yawancin ku fasikai ne, ma'ana kafurai ne masu fita daga da'ar Allah. Ma'anansa, ya Rasulallah, ka gaya musu mun san sababin ƙiyayyen da Yahudu da Nasara suke yi muku. Suna ƙin ku ne don imaninku. Da za ku zama irinsu, ku zama Yahudawa ko Nasara irinsu, da za su so ku. Amma saboda kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah sassama, kun yi imani da Alƙur'ani, to shi yasa ba sa son ku. Wannan ko ba aibi ba ne, ba abun a zargi mutum a kansa ba ne inda suna da hankali. Shi yasa Allah ta'ala ce mafi yawancin su fasikai ne, mutanen banza ne. Inda na Allah ne su, ai wannan abun a yabi mutum ne. To ƙiyayyen me take jawowa? Tana jawo cutarwa ta kowane ɓangare. Ƙiyayyen Yahudu yana sa ya zo ya shige ka don ya tafiyar maka da imaninka, don ya lalata maka ɗabi'unka, ya lalata maka addininka. Takan kai kuma ya fito a fili ya yaƙe ka, ya cutar da kai, amma son ka kam baya yi. Kai ne kake tamanin cewa yana son ka, akwai ƙiyayya a cikin zuciyarsa wanda ya ɓoye. Ko da a zahiri ko ya nuna maka cewa yana son ka ko yana ƙaunanka, ƙarya yake yi. Domin Ubangiji ta'ala da ya halicce su shi ya san abin da ke cikin zukatansu. Suna nuna ƙiyayya ga musulmi, ba sa son musulmi, suna musulmi zagon ƙasa, suna yi musu shigo-shigo ba zurfi, suna loɓa su su baro su, suna haddasa gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, sukan sa su dinga kashe juna, su dinga kashe juna. Sukan ainihin yi makirci yadda za ka zo ka bar addininka gaba ɗaya domin ka zama irinsu. To ba komai yasa suke haka ba saboda imanin da musulmi suka yi. Idan musulmin suka yi sakaci, suka nuna addininsu ba komai ba ne, shikenan ba wani abin da za su yi. Ba za su rubu, ba za su yi maka komai ba, ka zama abokinsu, saboda dama addini shine ya dame su. Amma matuƙar kana riƙe da addinin Allah yanda Allah ta'ala yake so, wallahi ba Yahude bai so ka ba, ba Nasare bai so ka ba, mushrikai kafurai ba za su so ka ba, saboda sun san cewa kai kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa adawar bata tsaya a cikin zuciya kawai ba, har a zahiri tana bayyana.
Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin Suratul Buruj: wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa ashabul ukhdud suka azabtar da musulmi ba face don sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi. An yi wani sarki a wani zamani, manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da kisansa, wanda ya nuna adawa ga musulmi, adawa ƙiri-ƙiri, wanda ya dinga ƙona su yana halaka su. Yana da wani matsafinsa wanda yake masa tsafi. Ka san galibin sarakuna suna da matsafa, illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya ji kansa, na Allah baya karewa. Amma galibi kowa zai samu wani wasu 'yan bokayensa, wasu matsafansa. Idan wani abu ya faru, su sa su yi tsafi su halaka wani, ko kuma su ji masa, ko su ainihin kau da shi daga kan abun da yake a kansa na alkhairi. To shi wannan sarkin yana da wani matsafinsa wanda yake aiki da shi. Shi wannan matsafin sai ya tsufa, sai gaya sarki ya ce, to ka gani fa shekaruna sun girma, kowane lokaci zan iya tafiya. Ya kamata ka samu wani yaro mai ƙananan shekaru wanda za ka turo shi wajena in dinga koya masa sihiri, ina koya masa tsafi, wato in ya mutu ma akwai magajinsa. Shikenan sai aka tura masa wani yaro, yana zuwa yana koya masa sihiri. To a hanyar da yaron yake zuwa wajen wannan mai tsafin, akwai wani mutum kuwa mai ibada ya keɓance kansa a wata bukka yana ainihin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka da ya zo sai ya ratse wajen wannan mutumin, sai ji wasu maganganu a wurinsa na ban mamaki masu burgewa, maganganu na imani da Allah subhanahu wa ta'ala da lalata shirka da kafurci da tsafi. To wannan magana sai ta burge shi. To sai wuce ya je wajen ainihin mai sihiri yana koya masa sihiri. In ya zo dawa sai ya ratse wajen wannan, shi kuma yana koya masa imani. Haka nan in zai tafi ya ratse wajen shi wannan malami yana koya masa abubuwa na tauhidi. To yana tafiya a haka, wata ran yana dawowa yana kan hanyarsa, sai ya samu wata dabba wanda ba a san wace iri ba ne ta tsare hanya. Da ta zo ta tsare hanya ba dama a wuce, kuma ba wanda zai iya kashe wannan dabban, ta fi ƙarfin mutum, wane mutum? Sai ya ce to yau zan gane al'amarin mai sihirin nan shi Allah yake yarda da shi ko kuma al'amarin wannan malami mai ibada. Ya ce zai gane waye ne akan gaskiya a cikinsu. Sai ya ɗauki dutse ya ce, ya Allah, idan al'amarin malamin nan mai ibadan nan shi ya fi soyuwa a gare ka, faqtul hadhihi dabba, Allah ka kashe wannan dabban. Sai wurge ta da dutse kawai, sai dabba ta faɗi ta mutu. Shikenan mutane suka zo suka wuce, ana ta mamaki. Shikenan da ya dawo wajen shi wannan malamin sai ya ce masa, ga shi ga shi ga abin da ya faru, dabba ta tsare mutane ta hana su wucewa, ba za a iya kashe ta ba. Ni kuma na ce in al'amarinka Allah ya fi so akan na matsafin nan, Allah ya kashe dabban nan, na wurge ta da dutse kuma dabba ta mutu. Sai wannan bawan Allah sai ya ce, a lamarinka har ya kai haka, ai ni ban ɗauka ka kai haka. Ya ce to ai anta al-yawma afdalu minni, yau kafi ni, ai yau kan kafi ni, don karamarsa ta bayyana. Ya ce to amma ina baka labari, innaka satubtala, za a jarrabe ka, za a jarrabe ka. Idan an jarrabe ka kada ka nuna ni, don ba wanda zai zo cikin jama'a masu shirka da kafirci ya zo ya bayyana imani ba a jarrabe shi ba. Sai an wurge ka, sai an walakanta ka, sai an nemi a halaka ka, sai an fitine ka, in dai kace za ka yi addini na gaskiya a cikin maƙiya addini. Shikenan sai ya dawo. Yaro kan lamarinsa ya haɓaka har ya kai ga yana iya warkar da makaho, yana iya warkar da kuturu da izinin Allah. Karamominsa suna bayyana. Idan makaho ya zo ya yi addu'a sai idonsa su buɗe, kuturu ya zo ya yi masa addu'a sai hannayensa su miƙe. Shikenan sai wani bafajin wannan sarkin sai ya makance, sai ji labari akwai wani yaro mai magani. Shikenan sai ya zo ya same shi, ya zo da wata dukiya, ya ce kaga wannan dukiyan duk da na zo da itan nan taka ce, idan ka warkar da ni zan baka wannan dukiyan. To yaro ya riga ya imani, ya shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce ai ni ba na warkar da wani, Allah ne yake warkarwa. Idan ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala zan yi maka magani ka warke, wato ba na buƙatan dukiyarka. Shikenan sai imani, da ya imani sai ya masa magani sai ya warke, sai idonsa suka buɗe. Sai ya koma wajen sarki ya je zauna, sarki sai ya gan shi idonsa a buɗe. Shikenan sai ya ce, ah, ya aka yi, waye warkar da kai?
A ina ka je ka samu magani? Sai ya ce Ubangiji na ne ya warkar da ni. Sai sarkin sai ya ce ni kenan? Wai shine Ubangiji, shine abun bauta. Dama ya ce wasu shine abun bautansu. Ya ce ni kenan in ji shi. Sai ya ce a'a, rabbi wa rabbuka Allah, da ni da kai duka Ubangijinmu shine Allah. Saboda haka kenan ba shi ba ne. Shikenan aka kama shi, aka dinga azabtar da shi. Kenan zaka riƙe wani abun bauta ba ni ba, in ji sarki. Sai ya nuna wane ne ya masa magani ya warke. Sai da ya je ya nuna wannan yaron. Shikenan yaron aka kawo shi, dama yaronsa ne, shi ya tura shi ya je dinga koyon sihiri. Sai ya ce masa yanzu yaro lamarinka har ya kai inda ya kai, tsafin naka har ya kai kana iya warkar da makaho? Sai ce a ni ba ni ne nake warkarwa ba, Ubangiji na ne mai warkarwa. Sai ce ni kenan? Ya sake faɗa masa haka. Sai ce a'a, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na da Ubangijinka shine Allah, Allah shine mai warkarwa. Yace kana da wani Allahn ba ni ba? Yace i, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na da Ubangijinka shine Allah. Shikenan sai aka kama dukan yaro, sai ya nuna wa ya koya masa wannan addini. Aka dinga dukansa har sai da ya je nuna wannan wato ainihin malami da ya koya masa tauhidi. Bayan da ya ce kar ya nuna shi, to wahala ya sha bayan da iya, sai je nuna shi. Shikenan wannan mutumin sai sarkin ya ce masa to ya yi ridda ya bar addinin da yake yin nan, in ba haka ba za a kashe shi. Shikenan shi kuma ya ce bai zai yi ridda ba, ya ce Allah ta'ala shine kawai abun bauta. Ya tsaya akan imaninsa, aka sa masa zarto har aka datsa shi biyu, aka kashe shi. Ya yi shahada, ya mutu da imaninsa. To haka ne ga dukkan wanda imani ya shiga zuciyansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da wuta za a ƙona shi bai zai yi ridda akan imaninsa ba. Ko yanka shi za a yi, ko me za a masa, ko da zarto za a kashe shi, wallahi gare ya mutu ya yi shahada. Amma yanzu a banza mutane suna zuwa suna barar da imaninsu saboda son abun duniya. Aka je wajen wannan shi wanda aka warkar, wannan makaho wanda da makaho ne warke, ka yi ridda in ba haka ba a kashe ka. Sai ya ƙi ridda, ya ce wallahi yana nan akan imaninsa. Shi ma aka sa zarto aka goga har aka ɓara shi biyu, aka kashe shi, yana nan da imaninsa. Shi yasa Khabbab bin Arat ya ce ya Rasulallah, ala tastanjid lana, ya Rasulallah, ba za ka nema mana taimakon Allah ba? Ga halin da muke ciki, kafurai suna cutar da mu, kafurai suna wahalar da mu, ya Rasulallah ka nemi mana taimako daga Allah. Manzo sama ya ce wa Khabbab bin Arat, ya ce kuna gaggawa, indakum tastajilun, kuna gaggawa. Yace wallahi waɗanda suke gabanku akan sa mutum, akan sa masa zarto a tsakiyan kansa ana gogawa a ce yayi ridda, in bai ba za a tsaga shi biyu, amma ya tsaya akan imaninsa ai ta gogawa har a raba shi biyu, bai zai ridda ba. Akan sa matsefi na ƙarfe a dinga tsefe tsakanin fatansa da ƙashinsa, ana tsefewa, ka yi ridda, ka yi ridda mu bari, bai zai yi ridda ba, yana nan akan imaninsa yana faɗan la ilaha illallah har a kashe shi. Yace walakinnakum tastajilun, sai dai gaggawa kuke yi, ku yi haƙuri, nasara tana zuwa nan gaba. Laysiranna rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami. Mutum zai tafi daga San'a har Hadramaut ba tsoron komai sai Allah, sai kuma kura akan dabbobinsa, amma ba dai tsoron kafuri ba. Allah zai cika wannan al'amari. To haka aka yi ta fama cikin wahala, kuma addinin Allah sai da ya ɗaukaka. Mu kuma mun zo mun same shi a arha ne, iyayenmu sun haife mu musulmi cikin musulmi, ba wahala ba tsangwama. Shi yasa a banza mutum sai je ba da addininsa a arha saboda wani abun duniya, saboda ba da wahala ya same shi ba. Wa man malaka albilada bi ghairi harbin yahunu alaihi taslimul biladi. In ka mallaki gari ba tare da yaƙi ba, to zai maka sauƙi a ƙwace garin cikin sauƙi. Amma in yaƙi kai ka ƙwace garin, sai an yi jina-jina in ma za a iya ƙwacewa. To cikin sauƙi muka samu addini, wajibinmu ne mu riƙe shi, mu gode wa Allah subhanahu wataala. Wannan ba Allah aka tsaga shi biyu, sai aka dawo kan yaro, aka ce yayi ridda ya bar addininsa, in ba haka ba za a kashe shi. Ya ce babu gudu babu ja da baya, shi bai zai ridda ba. Sai sarkin ya ce to a ɗauke shi a tafi da shi saman wani ƙololon dutse, fadawan su je da shi can su tambaye shi in an je kar su halakar da shi. Wato yana son yaron ne, kar ku halakar da shi.
Ku ce masa ya yi ridda ya bar addinin, in ya yi ridda ku dawo da shi, in bai yi ba kuma su ku sako shi daga can tsololuwan dutsen ya halaka. Shikenan suka kama suka tafi da shi. Suna zuwa can saman dutsen suka ce ma irji an dinik, kai ridda ka bar addininka. Sai ce bai zai bari ba. Shikenan sai addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka ga dama. Sai dutse ya girgiza gabaɗinsu suka gangaro suka faɗi suka halaka. Yaro ya tattaka ya tattaka ya dawo gidan sarki. Sai sarki ya gan shi da kafansa yana tafiya. Sai ce masa ma fa'ala ashabuk, ina abokaninka, ina mutanenka da ka tafi da su? Ya ce kafanihimullah, Allah ya min maganin su, Allah ya min maganin su, ya halakar da su. Duk da haka bai daddara ba ya sake tara wasu jama'a. Ya ce ku tafi da shi tsakiyan teku, ku hau jirgin ruwa da shi tsakiyan teku. Idan ya yi ridda ya bar addininsa ku dawo da shi, in bai ba ku jefa shi a cikin kogin kawai a futa da shi. Aka tafi da shi tsakiyan teku, ya yi ridda ya bar addininsa, ya ce ba gudu ba ja da baya. Ya musu addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka mini maganin su da abun da ka ga dama. Jirgin ruwa ya kama raurawa ya kife da su gaba ɗaya, shi kuma ya dawo sai gashi a gidan sarki yana takawa da kafansa ba abun da ya same shi. Karamarsa ta bayyana. Ina abokaninka, ina mutanenka? Ya ce Allah ya mini maganin su. To wannan kafin ƙarisa kisan Allahumma kfinihim bima shita babbar addu'a ce. Duk wanda ya nemi ya zalunce ka, gashi nan zai zalunce ka, ka ce Allahumma kfinihi bima shita, Allah ka min maganin sa da abin da ka ga dama. Idan kai wali ne take zaka ga Allah maka maganin sa. In kuwa kana da matsala alaƙarka da Allah sosai, to shikenan sai abin da hali yayi. In dama kai azzalumin ne, to dama Allah yana jarraban azzalumai da azzalumai ƴan uwansu. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wala zalimun illa sayubla bi zalimi. Amma in kai mai tsoron Allah wali ne, shikenan karaman ka sai ta bayyana. Shikenan wannan ita ce ka'ida. Duk abun tsoron da kake tsoro bai iso ka ba, to maganinsa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kuma ya riga ya zo gashi nan ya tinkare ka, azzalumi ya tinkare ka zai zalunce ka, ce Allahumma kfinihim bima shita, Allah ka min maganin su da abun da ka ga dama. Shikenan sai yaro ya ce masa, ya ce wa sarki, ya ce to gaskiya zan gaya maka fa, ba za ka iya kashe ni ba har sai ka yi abun da wato zan gaya maka. Ai karamar yaro ne ta bayyana, ya zama waliyi kawai. An tura shi koyon tsafi amma kuma ya zama waliyi. Sai ce menene? Ya ce ka tara jama'a gaba ɗaya na gari, sannan ka ɗauki kibiya daga kurina, inda abin da ake sa kibiyan nan, sai ka zaro ɗaya, ka ɗauki kibiyan, ka ɗauki kuma kurina, sai ka naɗa ka seta, mutane na gani. Bayan an ɗaure ni, an tsire ni, an ɗaure ni, sai ka ce bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah ubangijin yaro, in ka sake to za ka iya kashe ni. Shikenan shi ba an ba shi liket ba, sai tara jama'a, ya tara jama'a gaba ɗaya. Da aka zo aka haɗu, ya yi abin da yaro ya ce masa, ya ɗauko ainihin kibiya daga korinsa ya haɗa da kibiyansa ya saita. Kowa na ji bismillahi rabbul gulam, rabbil gulam, kuma kowa ya san ya kasa kashe shi. Da sunan Allah ubangijin yaro, yana sakewa kawai sai kifiya ta zo ta kafu a kayakayensa, wato wannan ɗan wurin tsakanin kunne da gashin sajin nan, kawai sai kibiya ta cuke a wurin, ta cuko a wajen. Shikenan yaro sai ya faɗi ya rasu, ya shahada. Yana yin shahada gaba ɗaya mutanen wurin sai suka ce amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin yaro. Shikenan an tara masa jama'a, yayi da'awa, sun yi imani, ya tafi ya ba su, kamar yadda ya faru da Annabi Musa. Sai aka ce wa sarki to abin da kake tsoron fa ya faru, yayi mutane sun yi imani, sun yi imani. Eh, sai ce to a je a tona gwalolo, a tona rami lambatu. Aka tona, a sa wuta, aka yi ta sa wuta, wuta ta girku. Sai ce to a zo a yi layi da su, ko ka bar addininka ko ka je ka fada cikin wutan nan da kafanka, in ba haka ba kuma a tura ka a ciki, a je a jefa ka. Wallahi duk mutanen na haka suka je suka dinga fadawa cikin wutan nan don su tsira da imaninsu. Kuma ba wai tura su ake ba, da kansu suke zuwa, har ture rige-rige suke yi, rige-rige, wannan na ture wannan, ana fadawa kawai cikin wuta, ana ta fadawa cikin wuta don a gudu da imani. Ka duba irin imanin mutane nan. Yanzu kai ba wutan ba fa, talauci ne fa, don ka samu abun duniya kawai za ka iya asaran addininka, za ka iya asaran addininka akan wannan. Wani irin asara ne wannan?
Suna ta fadawa, suna ta fadawa. Wata mata ta zo tana shayar da ɗanta, har za ta fada sai ta ji tausayin ɗanta. Ka san uwa da tausayi, sai ta ɗan tsaya ta yi baya. Jinjiri ne yana shan nono, sai ya sake nono ya ce, "Isbiri ya umma fa innaki alal haqq." Ya mahaifiyata, ki yi haƙuri ki faɗa kawai, wallahi akan gaskiya kike. Kawai sai ta faɗa da yaron gaba ɗaya. Shikenan, gaba ɗaya sun tafi aljanna. Gaba ɗaya sun tafi aljanna. Yanzu wannan gata aka musu ko mugunta? Gata ne, sai wanda bai sani ba. To don me yasa kake tsoron wahala saboda addininka? Ka bar addininka don tsoron wahala, don neman abun duniya. Ba sai Allah ta'ala ya ga dama ba, shine mai bayarwa. Idan Allah ya yanka maka kazar wahala, koya za ka yi sai ka fige ta. Koya za ka yi, amma farfesun ragonta sai ka sha romon. Ba ka da mafita, don arzikin a hannun Allah yake. Ka riƙe addininka, ka ji tsoron Allah. In duniyan ta ma kyau, shikenan ka ci riba biyu. In ba ta yi kyau ba ma dai ka ci riban can ɗin. Kuma can ɗin ita ce rayuwan, ba nan ba. Nan kan duk shirme ne, hayaniya ce kawai, mafarki ne kawai. Saboda haka mu ji tsoron Allah. To wayannan mutane me yasa aka musu wannan azaban? Saboda imaninsu. Allah ta'ala ce qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ya tsine wa ashabul ukhdud, su ne waɗanda suka kashe wayannan mutane, suka sa suka fada wuta. Allah ta'ala ce wuta ne aka bura ta, aka kunna ta, suna kallon ta, suna zaune a gefe a gefe, suka sa musulmi suka zo suka dinga fadawa, suka dinga fadawa. Me yasa suka ƙi su? Saboda sun yi imani da Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ka'idan tana nan har duniya ta tashi. In dai ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, ka yi imani da manzo sama, imani na gaskiya, ka riƙe addinin musulunci addini na gaskiya, wallahi ba Yahude da ba Nasari da sauran kafirai ba sa son ka, ko da a zahiri sun nuna suna son ka, ba gaskiya ba ne. In ko kana neman soyayyansu, to sai dai ka bar addininka ka je ka faɗa addininsu. Allah ta'ala ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taba gamsuwa da kai ba sai in zaka bi addininsu. In ko ka zama abokinsu har suka yadda da kai, to ka bar wani abu na addininka ne. Amma matuƙar kana riƙe da addinin, to ba za su ainihin yi abokantaka da kai ba, kuma ba za su so ka ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku alul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, ka gaya musu ba komai yasa kuke ƙin mu ba sai don mun yi imani da Allah, mun yi imani da Alƙur'ani. Wannan kuma sauran kafurai su ma haka ne, ba Yahudu da Nasara kawai ba. Sai Allah ta'ala ya ce mafi yawancin ku fasikai ne. Wa anna aktharakum fasiqun, mafi yawancin ku fasikai ne. Ai kaɗan ne wanda suka yi imani a cikin su. Idan za a lissafa maka a zamanin manzo sama wayanda suka yi imani, wanda za suna addinin Yahudu suka yi imani, mutum nawa ne? Sai a ce maka Abdullahi bin Salam, Salmanul Farisi, sai wa kuma? Saboda haka ba su da yawa. Yasa shi bai Yahude fa bai zai shiga addinin ka ba, kuma bai zai jawo ka ma ka shiga addinin nasa ba, a'a, sai dai lalata maka addinin ka shine bukatan. Ba shi yasa zaka ga za su yi abokantaka da musulmi, su nemi su lalata masa addininsa, amma ba za su ce zo ka shiga addinin mu ba, ba za ka gansu a wurin ibadansu ba, ba ruwansu da wannan. Kirista ne yake ƙoƙarin ya jawo ka zuwa addininsa, ba nasare, amma ba Yahude ba. Ba Yahude ya lalata ka ne kawai, sai barna. In ya lalata maka addinin ka, shikenan bukatansa ta biya. Ubangiji ta'ala yana gaya mana domin mu gane halayensu. Su ba sa kan daidai, ba akan daidai suke ba, akan me za ka bi su? So da haka Ubangiji ta'ala da ya ce fasikai ne, yana nufin kafurai ne. Domin kafurci fasikanci ne, shirka fasikanci ne, munafurci fasikanci ne, bidi'a fasikanci ne, sabon Allah fasikanci ne, zalunci fasikanci ne. Saboda dukkanin su fita ne daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan ka ce zaka abin nan zaka bi ta tasu, to kai ma zaka zama irin su. Shi yasa munafukai Ubangiji ta'ala ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Za su zo su dinga rantse muku cewa su fa musulmi ne, munafukai kuna tare da su don ku yadda da su. Allah ta'ala ya ce to in kun yadda da su ma Allah baya yadda da fasikai, ba zai taba yadda da fasikai ba. Kaga munafukai fasikai ne, kafurai da sauransu, sun fita daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce me?
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Ubangiji ta'ala ya ce, Ƙul hal unabbi'ukum, ƙul ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hal unabbi'ukum, ba zan ba ku labari ba, bi sharri min zalika, da abun da ya fi wancan kissan da na ba ku sharri, masubatan, wajen mummunan sakamako, inda Allahi, a wajen Allah, duk kuma akan Yahudawan ne. Su ne man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, sannan ya sanya birrai daga cikinsu, ya mai da wasu birrai, wal khanazir, wasu kuma ya mai da su aladu, wa abada dagut, da wanda suka bauta wa dagut. Su ne ashabu sabt. Sun fi wa'ancan sharri. Ula'ika sharrun makanan, waɗancan su suka fi sharrin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su suka fi ɓata daga barin tafarki madaidaici, daga barin tsakiyan hanya. Yahudu kala-kala ne, kowa da irin sheƙiyancinsa, kowa da irin kafircinsa. Wannan su kuma ashabu sabti daga cikin Yahudawa, Ubangiji ta'ala ya jarrabe su ne, sai ya sa musu doka kar su dinga yin su ranar Asabar. Su sana'ar su kamun kifi. Sai aka ce to ranar Asabar ba kamun kifi, ku huta. Amma Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwana 6 fa duk za ku kama kifayenku. To don ka huta rana ɗaya sai me? Sai suka ce sam, su ba su yadda da wannan ba. To sai Allah ya jarrabe su, sai zama ranar Asabar sai kifin ya zo ya cika. Ranar da ba ran Asabar ba da ƙyar da ƙyar za ka samu. Sai suka ce su ba za su iya ba. To sai suke son su yi wa Allah wayo, sai su zo su naɗa tarko ranar Juma'a. Shikenan kifayen sun zo ran Asabar sai su shiga. To ba za su zo ran Asabar su cire ba, ka san kifayen da sun shiga ba su iya fita ba. Ranar Lahadi sai su zo su cire kifinsu. Sai suka ce ai su ba ranar Asabar suka kama kifi ba, ranar Juma'a ne, kuma ranar Lahadi ne suka cire kifayensu. Wasu na son su yi wa Allah wayo. To Allah ta'ala ana masa wayo ne? Wasu daga cikinsu masu hankalinsu sun gane wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Sai suka zo suna musu wa'azi, ku daina wannan, azabar Allah za ta sauka a kanku. Wasu suka ce don me yasa ma za ku tsaya kuna musu wa'azi, mutane da Allah zai azabtar da su, ku ƙyale su, za su ɗanɗana kuɗansu. Suka ci gaba da yi. Su masu nasihan da wanda ba su yadda da abun ba, sai suka ce to abun da za mu yi, mu ware mu koma gefe. Sai suka ware gefen gari, sai suka yi katanga tsakaninsu da wa'innan masu kamun kifin, saboda in azaban ta zo kar ta haɗa da su. Ka san masifa in ta zo kana tare da masu sabon Allah, to za ta haɗa da ku gaba ɗaya ne, ta ummu saliha wa taliha, kowa da kowa. Shikenan suka ci gaba da yi, da suka ci gaba da yi, sai Ubangiji ta alamai da su birrai. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ta'ala ce da suka yi girman kai, suka ƙi su bar abin da muka hana su, sai muka ce ku zama birrai, kuna makaskanta, ku zama birrai. Sai suka zama biri. Manyan suka zama alhanzir, shine alade. Sauran matasa da ƙana suka zama birrai. Shikenan Allah ya shafe su, ya mai da su wata halitta daban. Shikenan ana nan haka, waɗanda suka ƙaura suka koma baya suka yi katanga tsakaninsu, sai suka dinga jin kukan alade da kukan biri, sun daina jin motsin mutane. So ne ya ce kai, mutanen nan fa mun daina jin muryan jama'a, ba muryan mutane muke ji ba, muryan biri ne da kuma alhanzir, kukan alade. Sai aka ce to mu leƙa mu gani man. Suka haura, da suka leƙa sai suka ga mutanen su sun zama birrai da aladu. Shikenan Allah ya maganin su, Allah ya azabtar da su. Suka zo suka shiga, suka same su, kai ba ka isa ka gane dan uwanka ba, domin ya zama wata shaggan daban, amma shi zai iya gane ka. Sai ya zo mutum ya ga mutumin da ya zama birin, in ya ga dan uwansa sai ya zo yana sunsuna shi, yana sunsuna shi, sai ya gane cewa dan uwansa ne. Sai ce na gaya maka, na hana ka, na hana ka, ƙi da ba ga ta nan ba, ba ga ta nan ba. Shi Allah halakar da su kawai gaba ɗaya. Me yasa? Saboda saɓawa Allah subhanahu wataala da suka yi. Kuma wayo baka isa ka yi wa Allah wayo ba. Shi yasa Allah ta'ala ya lalata maganan wayo a duk harka da zaka yi. Duk abin da Allah ya haramta kawai ka ƙyale shi kawai, ka ƙyale shi kawai. Ubangiji ta'ala ya hana, ya haramta cin mushe.
To amma sai wasu ke wayo, sai su ɗauki kitsen, sai su narkar da shi, sai su dinga yin fitila da shi, sai su je suna sai suna abun nan, suna sai da shi, suna yin fitila da shi, suna shafawa fatunsu don su yi laushi. Sai suka samu manzala suka ce, ya Rasulullahi, ba mu labari dangane da kitsen mushi, akan yi fitila da shi, akan shafawa fatu, shi ma haramun ne? Manzala sun ya ce haramun ne. Ya ce qatalallahu Yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa da aka haramta musu cin kitse, sai suka narkar da kitsen suka je suna sai da shi a kasuwa. An hana ka ci kuma ka je ka sayar? Kaga sun biyo ta wata hanya don su yi amfani da shi. To duk abin da aka haramta, wayonka ba za ta halatta shi ba. Allah ba a masa wayo. Shikenan aka halakar da su, aka gama da su. To kaga wayannan Allah ta'ala ya ga bayan su. Lokacin da wannan ayan ta sauka, ake ba wa Yahudawa labari, dama sun addabi musulmai da baƙaƙen maganganu da abubuwa daban-daban. Sai musulmai suka kama ce musu, ya ikhwatal qiradati wal khanazir, ya ko ƴan uwan aladu da birrai. Sai ka ga Yahudiya sun koyar da kansa, ya san kakanninsa ne ake su aka mai da su aladu da birran. Da zarar zai magana, ya kai ɗan uwan alade da biri, shikenan mutum sai ya rasa me zai faɗa. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya kunyata su da irin wannan. Shine wani mawaƙi cewa yake cewa fala'anatullahi alal Yahudi innal Yahuda ikhwatul qurudi. La'anar Allah ta tabbata akan Yahudawa, Yahudawa ƴan uwan birrai ne. Allah mai da su birrai a zamanin baya da ya shige, kakanninsu birrai ne. Saboda haka sai suka ji kunya, aka kunyata su, aka ba su wannan kisa. To shin birrukan da muke da su a yanzu da aladu, wa'incan ɗin ne suka yi tsotso har zuwa yanzu? Ko kuma da ake cewa asalin mutum biri ne, magana nan gaskiya ne? Duka ba gaskiya ba ne. Kafin a mai da su birrai dama akwai biri, akwai mutane. Kafin a mai da su birrai dama akwai biri, ba wata sabuwar halitta ne Allah yi ba. Saboda haka ba birren yanzu ba su ne wa'incan ba. Ai da aka mai da su birren, aka mai da su aladin, an halaka su ne kuma gaba ɗaya an shafe su a bayan ƙasa. An tambayi manzo Allah sallallahu a cikin hadisin Muslim, aka ce ya Rasulullah, waɗannan birren da waɗannan alhanzir ɗin su ne asalin wa'incan Yahudawa da aka mayar birrai da aladu? Manzo Allah sallallahu ya ce a'a, ai Allah ba halakar da mutane sannan ya sanya kuma tsotso bayan su. In ya mai da su wani abu, halakar da su kawai yake gaba ɗaya. Saboda haka wayancan a riga an gama da su kuma an halakar da su. Saboda haka babu wani abu nasu na zuriyansu. Kuma ya ce wa innal qiradata wal khanazira kanat qabla zalik, dama can ai akwai su, ba wai babu su ba ne kafin a mai da wayannan din su zama birrai. To Ubangiji ta ya musu ya halakar da su don ya zama aya ga dukkan wani mai kangarewa Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala ya ba da kissan. Sannan wa abada dagut, da masu bautan dagutu, su ma mutane ne masu sharri. Menene dagutu? Imam Malik ya ce dagutu shine kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka bauta ba Allah ba shine dagutu. Don Allah ta'ala ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu dagut. Allah ya aiko manzo a cikin kowace al'umma a bauta Allah ta'ala, a nisanci dagutu. To dagutu kaga shine abin da ake bauta ba Allah ba. Sai kai wa duk wani gunki tawaye, sai kai wa kowane abu da ake bauta ba Allah ba tawaye, sannan imanin ka zai cika. Wazida thaminu hal kufranu minka bima siwal ilahi min al asha'i qad uliha. Sai kai wa kowane abu tawaye, sannan imanin ka zai tabbata. In ba haka ba, to ba za ka tabbata mai imani ba. To sai wasu suka ce to Imam Malik ya ce ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka bauta ba Allah ba. To ga Annabi Isa an bauta masa, an bauta mala'iku, su ma ɗagutu ne? Sai aka ce a abin da ake nufi in ya yarda da bautan. Kullu ma ubida min dunillah wa huwa radin, in ya yarda. Ai Annabi Isa bai yarda ba, mala'iku ma ba su yarda ba, saboda haka su ba ɗagutu ba ne, su ba ɗagutu ba ne. To gumaka suna yarda ne? Gumaka itatuwa ne ko duwatsu ko taɓo, su kuma za a ce sun yarda? Su ba su san ana bauta musu ba ma. Sai aka ce ah, to ai duk wanda yake bautan gunki yana bautawa shaidan ne, shaidan ya yarda da ibadan. Saboda haka shaidan shine babban ɗagutun kenan. Saboda Ubangiji ta ce abun nan, in tad'una illa in yad'una illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba komai suke bautawa face gumaka masu sunan mata, ba komai suke bautawa face shaidan. Duk mai bautawa gunki ko ne abu yana bautawa shaidan ne, shaidan ya yarda da ibadan.
Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake cewa ɗagutu shine kullu ma tajawaza al-abdu haddahu min ma'budin aw muda'in aw matabu'in. Duk abin da ka ƙetare iyakansa na abin bautanka ne ko abin da kake bi ko abin da kake koyi da shi, to shikenan ya zama ɗagutunka. Abin bauta ƙwaya ɗaya ne, shine Allah. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Shine ma'anar la ilaha illallah, shi kaɗai ne, kul huwallahu ahad. To idan ka ƙetare ka je kana bauta wani abu daban, to ya zama ɗagutu. Ko kuma an ce ka yi wa shugabanni biyayya, sai ka je ka wuce gona da iri. In sun halatta maka halal sai ka ce, in sun haramta maka halal sai ka yadda haramun ne, in sun halatta maka haramun ka yadda halal ne. Kaga kenan ka riƙe su abun bautanka, su ne ɗagutunka kenan. Ko kuma malaminka, abu Allah ya haramta shi, in sun ce halal ne shi kenan. Allah ya halatta abu, in sun ce haramun ne shi kenan ka yadda. Su suke shar'anta maka ibada, ba Ubangiji ta'ala ne yake shar'anta maka ba, to tun zama ɗagutunka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa Yahuda ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Nasara sun riƙi malamansu da waliyansu a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba. Su ne ruhban, masu ibadansu, su ne waliyansu. Sun riƙe su abubuwan bauta ba Allah ba. To zuwa suke suna musu sujjada? A'a. Shi yasa Adi bin Hatim Adai ya ce ya Rasulullah, lasna na'buduhum, ba fa bauta musu muke yi ba. Manzo Allah ya ce to dakata, ba sa halatta muku haramun ku yadda cewa haramun ne? Ya ce a wannan ana yi. Ba sa haramta muku halal, ba sa haramta muku halal ku yadda cewa haramun ne, ko har ba sa haramta muku, ba sa halatta muku haram ku yadda cewa halal ne? Ya ce a wannan kan akwai shi. Sai ya ce fatilka ibadatuhum, wannan shine bautan. Akwai mai halatta da haramtawa in ba Allah ma? Alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma haramahu Allah. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Allah shine mai halatta da haramta. To kar ka ɗauka wai wanda ka ɗauke shi ɗagutu abun bauta, wai har sai ka masa sujjada ne zai zama abun bautan ka. In dai zai shine mai shar'anta maka ko mai halatta maka ya haramta maka, ko shi zai baka aljanna da wuta, to ka ɗauke shi shine Allahnka, shine abun bautanka. Kuma sawa'un gunki ne ko mutum ne ko dutse ne ko ma wane ne. Ibn Qayyim ya ce fashirku fahdharhu fashirkun zahirun zal qismu laysa biqabilin ghufrani wa wattikhadhu nidd lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbati ad-dayani. Babban shirka shine ka so wani abu kamar yadda kake son Allah, ka ji tsoron azabar wani kamar yadda kake jin tsoron azabar Allah, ka ƙaunaci rahama wajensa irin yadda ake ƙaunar rahamar Allah, aljannan kama aurinsa kake tamani. Sawa'un dutse ne ko gina shi aka yi ko itace ne ko mutum ne ko aljanni, ya zama ɗagutunka, shine abun bautanka. Saboda haka sai ka yi wa duk wani abun bauta ta waye, ka bauta Allah ta'ala shi kaɗai, shine ka nisanci ɗagutu. In ba haka ba to baka nisanci wato ainihin ɗagutu ba. Ubangiji subhanahu wataala ce ula'ika sharrun makana, wannan sun fi kowa sharri, saboda Allah ta'ala ya tsine musu. Ai wanda Allah ya tsine wa ya fushi da shi, akwai wanda ya fi shi sharri? Idan Allah ya tsine wa mutum, ya nisanta shi daga rahamarsa kenan, ba shi ba rahamar Allah. Idan Allah ya fushi da mutum, zai masa mummunan azaba. Shine ma'anan Allah ta'ala ya yi fushi. Allah ya fushi da kai, in bai fushi da kai ba ma kai saba masa ya sa ka wuta ya azabtar da kai, ballantana kuma a ce ya fushi da kai. Saboda haka ji tsoron Allah, a bi addinin Allah, a gyara tauhidi, ka gyara zuciyanka ta cika da son Allah, ta cika da son manzala sa, ta cika da son addini, ta cika da son muminai bayin Allah na gari. Sannan ya zama akwai tawaye wa shirka da kafurai da yahudu da nasara a cikin zuciyarka. Nan ne ka tabbata mumini na hakika. In ba haka ba kai munafukin Allah ne, kana tare da Yahudawa, kana tare da musulmi. Ai wannan shine aikin munafukan kenan a zamanin maza su, kana tare da yahudu kuma kana tare da musulmi, kana tare da arna, kana tare da musulmi, kowanne daidai wa daida. Ina zai yiwu? Inna dina inda Allahil islam, addini wajen Allah shine musulunci. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iza ja'ukum, Idan munafukai suka zo muku, qalu, sai su ce amanna, ai mun yi imani, mu ma musulmi ne. Haka munafuki zai gaya musulmi. Wa qad dakhalu bil kufri, Allah ta'ala ya ce ai sun shiga cikin musulman da kafurci ne, wa hum qad kharaju bihi, kuma sun fita da kafurci. Saboda haka kafurci bai taɓa rabuwa da su ba. A zahiri ne suke cewa suna da imani, amma a haƙiƙa ba mumine ba ne. Allah ta'ala ce wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya san abin da suke boyewa na kafurci, ya fi su sani, don ya san abin da ke cikin zukatansu. Kenan zaman da suka yi da manzala sassa bai amfane su ba. Duk ilimin da ake bayarwa a majalisin manzala sassa bai musu amfani ba, bai sa sun gyara imaninsu sun yi wa kafurci tawaye ba. Za a yi sallah da su, za a zauna da su, wani lokacin a je yaƙi ma da su, amma kuma akwai kafurci a zuciyarsu. A sai sallan da suke ta ƙarya ne. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sallan ma cikin kasala, ba sa ambaton Allah ta'ala sai dan kaɗan, ba sa ambaton Allah a ciki. Kawai dai suna nuna mutane su musulmi ne, amma ko ba musulmi ba ne. Suna tare da musulmi kuma suna tare da kafurai. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To wayannan su ne munafukai kenan, har yanzu kuma akwai su. Mutum ya sa rigan musulunci, kai yayi da'awan malunta ma, amma kuma yana tare da kafurai, yana karkata zuwa gare su, ya yadda da addinin su, amma a zahiri kuma malami ne, yana kira zuwa ga addinin Allah. Wayannan su ne munafukan Allah. Wa'azin da manzo sama ya musu bai yi amfani ba, gargaɗin da ya musu bai yi amfani ba, ba su ainihin bar munafurci sun koma zuwa ga musulunci ba. Allah ta'ala ya ce ya san abin da suke boyewa shine munafurci. Saboda haka idan ka ɓoyewa Allah ta'ala, ka ɓoyewa halittan Allah, baka isa ka ɓoyewa Allah ba. Shi yasa idan suka zo suka ce su mumine ne, sai Allah ya fallasa su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idan munafikai suka zo suka same ka suka ce ai mun shaida, mun shaida kai manzon Allah ne, sai Allah ta'ala ce Allah ya san kai manzonsa ne, amma Allah yana shaidawa cewa munafukan nan ƙarya suke yi, a baki ne suka faɗa, amma a zuciyansu munafurci, kafurci ne, ba imani a cikin zuciyansu. To Allah ta'ala ya sani, inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da ke cikin kiraza. Babu wani abu da zaka ɓoye wa Allah, shi ya halicci kirjinka, kai sirrin ma shi ya halicce shi, ɓoyewan da kake ma Allah ne ya halicci ɓoyewan, to ya zaka yi ka ɓoye masa? Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba wani abu da yake ɓuya masa ko a sama ko a ƙasa, sai dai ka ɓoye wa ɗan adam ɗan uwanka, amma baka isa ka ɓoye wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ta'ala ya ce
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Ubangiji ta'ala ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin munafukan nan yusari'una fil ithm, ko kuma daga cikin Yahudawa, an da magana kan Yahudu, za ga da yawa daga cikin Yahudawa yusari'una fil ithm, suna gaggawa wajen ayyuka na sabon Allah, wal udwani, da ƙetare iyaka shine ta'addanci, wa akalihim suhut, da kuma cin haramun da cin hanci da rashawa, labi isa ma kanu ya'malun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Yahudu ya fi kowa kutsawa cikin barna, za a gan shi kullum a cikin barna yake, cikin sabon Allah, a cikin ta'addanci har yanzu nan kuma. Duk wani dabbanci daga wurin su ake koya, duk wani abu na ƙazanta na sabon Allah daga wajen su ake koya. Su ne 'yan ta'adda masu kashe Falasɗinawa kullum, masu ƙwace musu garuruwansu su rusa su yi gini. Su ne masu zalunci, su ne manyan azzalumai wanda kafiran duniya suke goyon bayansu. Saboda haka suna nan kuma suna zalunci, suna ta'addanci ɗin. Su suka fi kowanne barna a bayan ƙasa, su suka fi zalunta al'umma, kuma su suka fi cin dukiyoyin mutane da barna. Ubangiji subhanahu ya ce zaka gansu dewan su haka ne, ga sabon Allah, fasikanci, ga ta'addanci, zudda jinanin mutane. In ba su zubar ba ma za su zo su haɗa ku rikici, ku ya ku musulmin ku zo kuna kashe juna, su kuwa suna taimaka muku da makamai.
Sai wannan ya riƙe nan ɓangare ya ce yana tare da shi, wa'incan kuwa su riƙe nan ɓangaren su ce suna tare da shi. Ai tai duk a baki ne, ƙaryan banza, a matsayin wai ba sa shiri da juna, suna wannan na goyon bayan wannan, nan na goyon bayan wannan, kuma duk ƙarya ne. Kawai ana son musulmin su yi ta kashe junansu ne. Shi yasa duk ɗan ta'adda da ya tashi a duniya, to kuma kafirai za su goyi bayansa, Yahudu Nasara za su kawo masa makamai. Ko ba gidaje ne fa, wanda bai san komai ba, bai iya turanci ba, bai san komai ba, bai san duniya ba, bai taba yawon duniya ba, in dai zai ta'addanci ya kashe musulmi, to za su sa makamai a jirgin sama, a helicopter, jirgi mai fuka-fukai, a zo a sauke masa makamai ya je ya ci gaba da kashe musulmi. Ko bai iya cewa zo da turanci ba, don buƙatar kawai shine a kashe musulmin kawai. Shi yasa duk 'yan ta'addan nan suna da ɗaurin gindi ne daga ƙasashen Yahudawan nan, ƙasashen waje, kafuran Allah, maƙiya Allah, su suka ɗaure musu gindi. Don Allah in ba su ɗaure musu gindi ba, ina suke samun makaman da suke yaƙan musulmi da shi? A ina suke samun manya-manyan makamai da manya-manyan bindigogin nan? A ina suke samun abinci da suke ci? Ba sai su mutu a jeji ba? Ana kai musu abinci kala-kala, abinci mai daɗi wanda kai da kake cikin gari ma kila ba ka samu irin wannan abincin ba. Ana kai musu makamai, ana kai musu daloli, kuɗi, suna canjawa, suna ci, suna sha, suna ta'addanci, suna kashe 'yan uwansu musulmi da ɗaurin gindin kafirai maƙiya Allah. Shi yasa gwamnati ba za ta iya da su ba, saboda suna da ɗaurin gindi. Akwai ƙasashen da suka ɗaure musu gindi wanda suka fi ƙarfin gwamnati, ba su isa su yi wani abun ba. Idan kuma ka fito ka ce ai ƙasa kaza da kaza su suka ɗaure wa 'yan ta'addan nan gindi, ƙasar ta ɗaura ɗamaran yaƙi da kai kuma ba za ka iya da ita ba, ta fi ƙarfinka, ba za ka iya da ita ba. Tun rikicin da ake yi ƙasashen Larabawa ne da ƙasashen mu nan na baƙaƙe wayanda ba Larabawa ba, su suke angiza abubuwan, kuma su suke taimakawa, su suke sa ana kakkashe musulmi, kuma daɗi suke ji suna dariya, sun haɗa faɗa, kuma ko nawa za su kashe, dukiya za su kashe ta ko nawa ne, domin a kawo ɓaraka a cikin musulmi, domin a kakkashe musulmi. Wannan shine abin da ke faruwa. In ba haka ba za su fi ƙarfin mutane ne? Ina suke da bindigogi, ina suke da makaman yaƙi, ina suka yi training na yaƙi ɗin? Amma gashi nan sun fi ƙarfin hukuma saboda ɗaurin gindi da manya-manyan kafurai na duniya suka musu, suke musu, suke ba su dukiyoyi, suke ba su abinci, suke ba su kuɗaɗe irin na ƙasashen waje da kuma ainihin makamai a sauke musu domin su yaƙi musulmi ‘yan uwansu. Su ko ba su gane ba, suna ta halaka musulmai ‘yan uwansu. Ai ba kafuran suke yaƙa ba, ko da a baki sun fito suna zagin kafuran, ai ba su suke yaƙa ba, ‘yan uwansu suke kashewa. To wannan shine sharrin Yahudu kenan. Sharrin Yahudu, siffofinsu guda uku Allah ta'ala ya faɗa a nan. Ga sabon Allah, fasikanci kowane iri, a can ake koyan sama, a can ne ka son kai digiri ɗinsa sai ka tafi wa'incan ƙasashen, su ba abun kunya ne a wurinsu ba. Sannan ga ta'addanci, halaka al'umma, cin zali, zalunci, ƙetare iyaka, cin dukiyoyin mutane da ɓarna. Sannan ga cin haramun, su kan dama ba wani halal a wurinsu, da riba da duk wata sana'a ta haramun su halal ne a wurinsu. Ga cin hanci da rashawa. Ubangiji ta lace wannan shine ainihin ɗabi'unsu. Duk wanda ya ɗauki irin wannan ɗabi'an, to shi ma zai zama irinsu. Shi yasa Allah ta ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhu. Za su koya maka irin wayannan abubuwan har ka je ka faɗa kafurci, ka je ka shiga cikin kafurci, ɗabi'anka ta zama irin ta Yahudawa, babu tausayi, babu imani. Dan uwanka za ka iya kashe shi, za ka iya ƙwace masa dukiyansa, za ka iya cutar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce labi'isa ma kanu ya'malun, tir da abin da suke aikatawa yayi muni. Abin da suke aikatawa yayi muni na sabon Allah da ta'addanci, tir da shi. Sai Allah ta'ala ce laula yanhahumur rabbaniyun. To da malaman su su hana su mana, ba suna da malamai ba su ma Yahudu da Nasara suna da malamai. Me yasa malaman su ba za su hana su wa'annan abubuwan ba? Wal ahbaru, da masana shari'an su, malaman su su hana su mana. Ai sun san haramun ne, zudda jini haramun ne, kashe jama'a haramun ne, zalunta al'umma haramun ne, sun sani, amma malamai shiru ba za su hana ba. Wato wani abun mamaki, duk yanda Yahudawa suke kashe Falasɗinawa, to akwai kuma sufayensu, su kuma su ma Yahudawan masu gudun duniya, su masu riƙe da addinin su, su kuma ba su yadda a kashe Falasɗine ba. Wani lokacin za a ga Yahudi yana son ya kama musulmi ya kashe shi, Shi kuma ɗan uwansa bai Yahude za a gan shi da gemu da gashin baki da sauransu, yana shi kuma yana tare wancan, bai yadda a zalunci ba Falastine ba. Masu tsoron Allah cikin su kenan ko masu tsoron zalunci za a ce, don ba tsoron Allah tare da su. Su aqidan su kar ka zalunci wannan. To malaman su ba su san haramun ba ne, su hana su mana. Malaman su masu koya musu ilimi, masu san da su hukunce hukuncen shari'a, Allah ta'ala ce inda gaske ne su hana su mana. Ai su ma mabarnata ne malamin, masu cin haramun, masu sai da addini, ina za su iya hana su? Ubangiji ta ce su hana su mana an qaulihimul ithm, daga magana ta sabon Allah da suke yi, suna alfasha, suna ƙaryata annabawan Allah, wa aklihimus suhud, da kuma cin haramun da suke yi, su hana su mana cin dukiyoyin mutane da barna da mamaye gidajen mutane da ta'addanci, su hana su mana. Ba su hana su ba. Allah ta'ala ce labi isa ma kanu yasna'un, tir da abin da suke aikatawa, tir wa'inda ba sa hanawan, tir da abin da suke aikatawa, masu aikata ta'addancin, tir da abin da suke aikatawa yayi muni. Duk lokacin da aka ce malaman al'umma ba za su hana su munanan ayyuka ba, ana ganin shirka, sabon Allah, bidiyoyi ana yi, malamai suka yi shiru, to Allah ta'ala zai aukar da bala'i a cikin wannan al'umma. Domin umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka wajibi ne, wajibi ne. Manzon Allah sassama ya faɗa a cikin Musnad na Imam Ahmad, ya ce ma min qaumin yakunu baina azhurihim man ya'malu bil ma'asi hum a'azzu minhu wa amna'u lam yughayyiru illa asabahum Allahu minhu bi azabin. Babu wasu mutane da za a samu wasu jama'a cikinsu suna aikata sabon Allah, kuma za su iya hana su, suna da izza, suna da ƙarfin da za su hana su, su ki hana su, face Allah ya aiko musu azaba. Azaban talauci, azaban kisan kai, azaba na matsaloli daban-daban na rayuwa. Saboda malamai ba sa magana, shugabannin ba sa hanawa. A wani hadisi na Abu Dawud, manzo sama ya ce babu wani mutum da zai kasance a cikin mutane yana aikata sabon Allah, sai zo mutane suna da ikon su hana shi, ba su hana shi ba, illa asabahumullahu bi iqabin qabla an yamutu, face Allah ya jarrabe su da azaba kala kala, bala'i kala kala, masiba kala kala kafin su mutu. Allah ta'ala bai zai ƙyale su ba. To a sai hana rashin hana munanan ayyuka shi ke jawo mana bala'in, ko a hana a ƙi hannuwa, a hana a ƙi hannuwa, ko ba a hanawan ma. Malamin ga sunan ba za su iya hanawa ba, suna tsoro, musamman abun ya shafi hukuma, ana tsoro, ko ya shafi wata maslahanka ta duniya ba za ka iya faɗa ba. To me amfanin ka a cikin al'umma? Shi yasa muke samun matsaloli. Maza su ma ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yab'athanna Allahu 'alaykum iqaban thumma la yarfa'uhu hatta thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Lalle ku dinga umarni da kyakkyawa aiki, kuna hana munana ayyuka, ko Allah ya aiko muku da uquba daga wurinsa, azaba, bala'i kala kala, sannan ku dinga roƙonsa ba zai amsa muku ba. Yanzu ba addu'a ne? Ana yi, ana addu'a, amma masifan karuwa ma take. In ta lafa a nan, a can ta je ta ƙara tashi, in ta tashi a nan ta ƙara haɓaka. Ina malamin, ina shugabanni, ina masu ikon su hanan? Ba sa hana, kowa ya shiru, kowa ya shiru. Ah, mu ne muke zaluntan kanmu ai. Yan ta'addan kan talakawan ne ai, talakawan ne yan ta'adda. Duk wanda yake da wani matsayi a gwamnati zai je ta'addanci ne, yana tsoron ransa ai, shi ya duniya ta samu. Duk wani mai arziki zai je yayi ne. Mu din ne dai, mu din ne da kanmu muke zuwa muna kashe kanmu, saboda babu mai hana mu, ba mai samu, babu mai hana mu. To idan aka rasa umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka, sai Allah ya tsine wa al'umma gaba ɗayanta, shikenan an lalace duka. Kamar yadda Ubangiji ta lace lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun. An tsinewa wayanda suka kafurta daga cikin banu Isra'il a bisa harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa dan Maryam. Me yasa? Saboda sabon Allah da suke da ta'addancin da suke yi. Menene suke? Ba sa hana munanan ayyuka da ake aikatawa a cikinsu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, suna gani ana mummuna aiki ba za su hana ba. Allah ta'ala ce la bi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke yi na rashin hana munanan ayyuka, sai Allah ya tsine musu. Wanda Allah ya tsine wa zai albarka ne? To yanzu wannan al'umman ina umarni ne kyakkyawa ake, ina hana munanan ayyukan? Ba a yi. Zaka iya hanawa ba za ka hana ba, saboda tsoro ko saboda maslaha ta duniya.
Allah ta'ala sai ya tsine musu, ya kwashe musu albarka. Manzo Allah sama ya ce in ka hanan fa ba a hannu ba, ba shikenan ka gama ba, a'a. Yace hatta tadiruhum alal haqqi atara. Yace ai su Yahudu abin da suka yi, Banu Isra'il da suka hana ƴan uwansu aikata munanan ayyuka da ba su hannu ba, sai suka share su, suka dinga cin abinci da su, suna dan zama da su, suna hira. To da Allah ta'ala ya tashi sai ya tsine musu kawai. Ai sun yadda kenan. Yace hatta tadiruhum alal haqqi atara. Manzo Allah ya ce sai kun tursasa su akan bin gaskiya tursasawa. To yanzu mutum mai sabon Allah sai ka hana shi, sai bai hannu ba, shikenan sai ka ƙyale shi ci gaba da yi, zai zo ku yi hira da shi, zai zo ku ci abinci da shi, ya zama abokin hudanka. Sai Allah ta'ala ya tsine maka. To ina ga in ya zama Yahudu da Nasara su ne abokaninka, su ne abokanin hudanka, kai su ne ƙawayenka, baka da ƙawayen da ya wuce su. Ka yadda da abin da suke kenan. Ku zo ku yi ta dariya kawai, ku haɗu a nan ku yi dariya, ku ɗan yi hira, ya yi kafircinsa, kana gani hankalinka bai tashi ba. Ya zo ya sa cross a wuyansa, ka zo ku haɗu da shi, ku tafa, ku yi dariya, ku zauna, ku tattauna, kana ta dariya. Ba abin da ka ji a zuciyanka, ba ka ji haushinsa ba, maƙiyin Allah. Kuma ka ce kana da imani, ka ce Allah bai zai tsine maka ba. Kai waye? Ko musulmi ne yake saba wa Allah, ka zauna a cikinsa kuna ta nishaɗi, kuma yana cikin sabon Allah bai daina ba, Allah ta'ala zai tsine maka. Ballantana ba Yahude ko ba Nasari. So da haka mu shiga taitayen mu, mu je mu gyara imanin mu, mu san menene tauhidi. Kada wasu su zo su kwashe mana tauhidin mu, kada wasu su kwashe mana imanin mu. Kai kana nan kana ga kana sallah kana waye, tushen ya riga rushe kawai. Wa zalika al-islamu wal furu'u tasihuha bidunihi mamnu. Idan musuluncin bai tabbata ba, duk abin da kai Allah bai zai karɓa ba. Sai imani ne ya tabbata a zuciya, sannan ibadan da kake take karbuwa. In kai wasa yanzu wani zai zo ya kwashe maka imaninka, duk abin da kake na azumi da sallah sai zama aikin banza kake yi. Sai an gyara tushe, sai an gyara tauhidi. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.